Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar 14 ga watan Rabi al'awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi, ɗaya daga cikin littattafan nan shidda da ake mataki da kutubu sita, wato littafin Sunanu Ibn Majah, wanda yau shine karatu na shida a cikin wannan littafin. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Har yau muna cikin babu ta'azimi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wata galiza alaman aradahu. Babi mai bayani akan girmama hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tsaurara ga duk wanda ya gita mahadisi. Muna ƙarƙashin hadisi na 18 wanda a kan shi ne za mu tashi. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mala ya ci gaba da cewa haddasana Hisham ibn Ammar sana Yahya ibn Hamza haddasani Burd ibn Sinan an Ishaq bin Qabisa an abihi anna Ubada ibn al-Samiti al-Ansari an-Naqib صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا مع معاوية أرض الروم، فنظر إلى الناس وهم يتبايعون كسر الذهب بالدنانير وكسر الفضة بالدراهم، فقال: يا أيها الناس، إنكم تأكلون الربا. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تبتاء الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، لا زيادة بينهما ولا نزرة. فقال له معاوية: يا أبا الوليد، لا أرى الربا في هذا إلا ما كان من نزرة. فقال عبادة: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحدثني عن رأيك؟ لئن أخرجني الله لا أساكنك بأرض لك علي فيها إمرة. فلما قفل لحق بالمدينة، فقال له عمر بن الخطاب: ما أقدمك يا أبا الوليد؟ فقص عليه القصة وما قال من مساكنته. فقال: ارجع يا أبا الوليد، ارجع يا أبا الوليد إلى أرضك، قبح الله أرضا لست فيها وأمثالك. وكتب إلى معاوية: لا إمرة لك عليه.
Wa hamilin nasa ala ma qala fa innahu huwa al-amr. Mala ya ce haddasana Hisham ibn Ammar, babban malaminmu Hisham ɗan Ammar ya ba mu hadisi wanda mun riga mun yi magana a kan shi. Sana Yahya ibn Hamza, shi kuma ya ce Yahya ibn Hamza ya ba mu hadisi, shi ma mun yi magana a kan shi. Shi kuma Yahya ibn Hamza ya ce haddasani Burdu ibn Sinan, ya ce Burdu ɗan Sinan ya ba mu hadisi. Wannan Burdu bin Sinan ana mishi alkunya da Abul Ala, sannan ana jin sunan shi da ƙasar Dimashq, shi ne Abul Ala Burdu ibn Sinan a Dimashqi, wanda malamai sun wasaƙa shi. Alhafiz yana cewa saduqun rumiya bil qadari min al-khamisa, yana cikin ɗabaka ta biyar, sannan saduqun ne. Hadisan shi ba su wuce martaba hasan in sun kai. Sannan an jefe shi da ƙadariya, yana yiwa magana idan ta tabbatu, yana yiwa bata tabbatu ba, amma dai an jefe shi da cewa yana bisa aƙidar masu ganin Allah ba shi ke ƙaddarta abubuwa ba. An gane? Wanda irin su Imamun Nasa'i, irin su Abu Hatim, irin su Yahya ibn Ma'in, duk sun ce bai da matsala, sun wasu ƙai sun ce siƙa ne. Sai dai su ma suna da labarin an ce yana bisa ga aƙida ta ƙadariya. An gane? Inda Ibn al-Madini shi kuma ya da'afa shi, inda an kai addition da subtraction da multiplication zai tabbatu hadisan shi ana iya aiki da su. An Ishaq bin Qabisa, shi kuma ya karbo daga Ishaq dan Qabisa dan Zu'aib al-Khuzai ash-Shami, wanda shi ma malamai sun ce saduqun ne. Don haka kaga irin isnadi mai ɗauke da wa'annan ba zai wuce isnadi hasan ba. An abihi, shi kuma ya karɓo daga baban shi. Baban shi shine Qabisa bin Zu'aib al-Khuzai summal Madani, wanda yana daga cikin 'ya'yan sahabbai. An fahimci wannan? Yana daga cikin 'ya'yan sahabbai. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra yana cewa kana siqatan ma'amunan, siƙa ne, ana karɓa hadisin shi. An gane wannan? Malamai sun yi maganganu masu kyau game da shi. Don haka tabi'i ne siƙa, kuma yana daga cikin 'ya'yan sahabbai. To shi yake ba da labari anna Ubada ibn al-Samiti, cewa wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Ubada bin Samit bin Qais al-Ansari al-Khazraji, wanda mutumin Madina ne, yana daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam manya-manya. A nemi shi alkunya da Abul Walid. Babba ne daga cikin sahabbai al'ansar, mutum ne mai daraja, ana girmama shi, ana darajanta shi matuƙa. An fahimci wannan? To wannan Ubada bin Samit al-Ansari an-Naqiba, wanda yana daga cikin naƙibai, wata daraja ce ga ansar. Mutum 12 ke da wannan darajar duk faɗin sahaba Annabi ansar gabaki ɗaya. Su 12 ne an naƙibai. Naƙibai yana ma'ana kamar ta wakilai.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka yana da'awa, ya sha wahala matuƙa, yana kiran mutane zuwa ga addini, amma kuma suna bijirewa. Mutanen Makka kuma suna azabtar da sahabban shi dukkanin azabtarwa. Don haka abin ya yi nauyi matuƙa. Ana biɗan mafita. Annabi ya riƙa zuma ƙabiloli, yana bijiro musu da musulunci, ya Allah ko da za su karɓa. In sun karɓa, sai a kwashe kaya daga Makka a koma can wajen waɗannan ƙabilolin, can garuruwansu, a zauna a ci gaba da musulunci. To duk inda ya gitta ma wasu ba su karɓa. Babu waɗanda suka karɓa sai mutanen Madina. Sai zan mutanen Madina sun ba da wakilansu 12 waɗanda za su zauna su tattauna da Annabi, su karɓi musulunci, su san mi'an musulunci, sai su je su faɗa ma sauran al'ummarsu. In ya so sauran al'umma sai su karɓi musuluncin gabaki ɗaya, sai a kwaso a dawo Madina. To kowane dangi za su zaɓi mutum mai daraja cikinsu sai su bayar. To wannan Ubada bin al-Samit yana daga cikin waɗannan naƙibai su 12 waɗanda suka yi wannan zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zaman shi ya canza tarihin musulunci ga baki ɗaya. Shi ya canza tarihin musulunci ga baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gashi ansari, gashi naƙibi, kuma gashi sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya sahabanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yace ga zama a Mu'awiyata, ya yi wani yaƙi tare da Mu'awiya. Mu'awiya shine shugaban yaƙin, shi kuma yana cikin sojoji. Ardar Rum, waton ƙasa ta Rumawa. Sun je ƙasa ta Ruma lokacin Umar Alfaruk, domin wannan lokacin aka samu futuhat, aka samu buɗi mai matuƙar yawa. An gane wannan? Dama manzo Allah ya ce ya yi mafarki shi yana jan ruwa ga rijiya. Da ya ja sai ba Abubakar, Abubakar ya ja sai ba Umar. To amma Abubakar da ya ja guga ɗaya ko biyu ya ja, ja mai rauni, sai ya miƙa ma Umar. Shi ko Umar sai ya ja ya ba mutane, sai da kowa ya sha ya ƙoshi, har mutane suka kwakwanta saboda cikunansu sun cika ba su iya tashi. Annabi ya ce ban taɓa ganin abkari irin shi ba, ban taɓa ganin wani jarumin mutum mai kama da aljannu irin Umar Alfaruk ba. Duk da yake wasu su yi suka ga hadisin. To kenan Umar ya fi manzon Allah iya ja? Aka ce a'a. Manzon Allah shine founder. An fahimta? Jan da Abubakar ya gina ne bisa ga jan da manzon Allah ya yi. Jan da Umar ya yi ya gina ne bisa ga jan da manzon Allah ya yi. Da haka manzon Allah is the founder, inda bai fara ja ba, duk sauran ba za su ja ba. An gane? Don haka duk albarka da wani abu da suka samu duka ƙarƙashin albarka ce ta manzon Allah. Sannan babu musulmi wanda ke iya fahimtar wannan hadisin da cewa wai ana nufin Umar ya yi manzon Allah. Sai dina Ali ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa in ka ji hadisi in yana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban, to ka zaɓi ma'ana wadda ta fi dacewa da manzon Allah, wadda ta fi kyau, wadda ta fi taƙawa cikinta, ka ɗauki wannan ma'anar. An fahimci wannan? Kun ga wannan ma'anar da na faɗa muku ita ce tafi dacewa da wannan ko? Kuma sai da na Ali ya faɗi wannan magana, ya ce ya ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka hadisi ba karkata shi za ka yi yadda zai ba da wata mummunan ma'ana ka ɗauka kai ta zagi ba. An fahimci wannan? Don haka lokacin Abubakar an samu matsaloli da dama. Shi ajiya biyu ɗin da ya yi, shekara ma biyu ya yi, an samu mutane sun yi ta ridda, wanda duk ya anshi mulki ga hannun gwani irin manzon Allah dole ka sa shi ta bayyana ko? Ba za ka karɓi mulki ga gwani irin manzon Allah sannan a ga hikimarka ba.
Don haka wasu sun yi ridda sun bar musuluncin gabaki ɗaya. Abubakar ya zo na yaƙin 'yan ridda. To mafi yawancin buɗin da aka samu, aka mayar da manyan daulolin duniya suka dawo ƙarƙashin musulunci. Yanzu kamar ka ce a samu wani basarake ƙarƙashin shi, sai a basaraken musulunci, sai a mai da Amerika bisa musulunci, a mai da Faransa bisa musulunci, a mai da Ingila bisa musulunci, Germany bisa musulunci, a mai da China bisa musulunci. An gane? To haka ya faru lokacin Umar. To sai dai ko an samu wannan shugaban in ya wannan aiki yana cewa ya kai Annabi Muhammad, albarkar wa yake sha? Ai yana sha ne daga karantarwar Annabi. An gane wannan? Don haka Umar Al-Faruk, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, lokaci ne an samu futuhat, duk da yake sun ɗauki hadisin sun ja wasu ɗurƙoƙi nashi sun so su yi tawilin shi, wanda kamin su yi wannan tawili an riga su. Yahudawa sun riga su yin wannan tawilin. Ina da tawilin da wani Bayahudi ma wannan hadisin tun 1939. To yana cikin abin da suka ɗauka suka zo suna yi, sai ka aza bincike na aka je aka yi, ba a bincike komi ba, Yahuda suka yi binciken suka miƙa musu. To ga za ma'a Mu'awiyata ardar Rum, Ubada bin Samit ya yi yaƙi tare da Mu'awiya ibn Abi Sufyana a ƙasa ta Rum. Fa nazara ilan nasi, sai ya dubi zuwa ga mutane lokacin wannan yaƙi, shi Ubada bin al-Samit. Wahum yatabaya'una kisarar zahabi, alhalin suna ciniki, suna sayar da wasu 'yan guntattakin zinari, ai kitsa, an gane, wasu 'yan guntattaki su ne ake kira kisar. Ayyata baya una kiɗa zahabi, wasu 'yan guntattakin zinari haka, wa kisar alfidda, da wasu 'yan guntattakin azurfofi, suna sayar da su bidda rahima da darhamomi. Sai ka ba da zinari wanda ba a gyare shi ba, an gane, an ka aune shi an ka san nauyi ne ba, tono shi an kai cikin ƙasa kawai, ba a tsaya an ka gyari an ka aune nauyi ne ba, sai ka bayar da shi, sai a baka sulalla azurfa. Ka ku ga in an zo wannan cinikin, tunda wannan ba a auna an ka san nauyi ne ba, yana ɗanye nai, kaga za a yi ciniki ba daidai ba. Ƙarshen da ka ba da zinarin da ko azurfa mai yawa a baka 'yan sulalla 'yan kaɗan. Shi kuma zinari da azurfa ba a yi musu irin wannan cinikin. Manzo Allah ya faɗi, az-zahabu biz-zahabi, in an tashi cinikin zinari a yi da zinari, wal fiddatu bil fidda, haka ma azurfa da azurfa, sawa'an bi sawa'in, daidai wa daidai aka cinikin su. Baka ba da ɗan kaɗan a baka mai yawa. An gane? Sai in ce zan baka zinari wanda an ka tono Najeriya giram 10, sai ka bani wanda aka tono Saudiya giram 8. Kaga na Saudiya ya fi daraja kenan ko? Ba a haka nan. Ko kere shi aka yi, aka yi wata sarƙa mai kyau, ni kuma na ban kere shi ba, sai dai a auna nauyi daidai wa daidai, sawa'an bi sawa'in. An gane? So haka ake cinikin zinari da azurfa, ba a fifita wani da wani. Akwai dukiyoyi waɗanda Annabi ya lissafa waɗanda suna da riba a cikinsu, riba wadda ake kira ribal fadli. Akwai kuma dukiyoyin da ba su da ribal fadli. Kaga shinkafa ba ta da ribal fadli. Na ga damar in baka buhun Dangote mai kwano 17, ka bani buhun Bahausa mai kwano 40, mu yi hurhure, ba laifi. Kaga ba yawan su ɗaya ba. Amma in dabino ne, komi kyan dabino na, in ni baka kwano 17, naka komi tsutsar da ke gare shi 17 za ka bani. Ba a fifita wani da wani. An fahimci wannan? Haka ma gishiri, shi ma Annabi ya ambace shi, almil, shi ma ba a fifitawa.
Haka ma alkama, Annabi ya ambace ta, ita ma bani baka alkama mai kyau kila kwano 20, kai kuma ka bani mara kyau kwano 40. Ko tana da kyau ko ba ta da kyau, daidai wa daida ake yi. An gane? To nan sai zamanta suna yin cinikin zinari da azurfa, sai ka kawo wani guntun zinari ko guntun azurfa, sai a baka sulalla na azurfa, suna da rahim ko dirhamomi, azurfa ƙerarra da an kai sulalla da ita sai a baka. Faƙala, sai shi Ubada bin Samit ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum ta'kuluna riba, lalle ku kuna cin riba. Wayan ga dukiyoyin zinari da azurfa, Annabi ya ce idan aka fifita wani akan wani riba ne. In na baka giram 10 na zinari, ka bani giram 11 na wani zinari wanda ya fi nau, riba ce. Wannan ƙarin da an ka samu riba ne. An gane? Don haka manzon Allah ya hana. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa, la tabta'u zahaba bi zahabi, kada ku yi cinikin zinari da zinari, illa mislan bi mislin, face daidai wa daida. Daidai wa daida giram. In yanzu ni ɗauki girman wayan nan na zinari ne baka, to kai ma kowane irin zinari ne, komi kyau ne, zaka bani girman wayan nan. In naka an kere shi, an wata sarƙa mai kyau, an yi menene, nau ba a kere shi ba, ko kuma kila nau sarƙa ƙirar dori ce ta dace, kai kuma naka ƙirar zamani ne, ba za a ce tunda naka ƙirar zamani ba ne ya fi nau daraja. A'a, giram 10 naka, nau giram 10. An fahimta? Da musulmi su yi mu'amala ta zinari da azurfa yadda Annabi ya karantar da ai mu'amalar, da Amerika na nan na bara. Shi yasa duk wanda ya zo ce zai zafafa da mu'amala ta zinari da azurfa, sai sun kashe shi. Sun kashe Saddam Hussein saboda irin wannan, suka kwashe zinare. Sun kashe Muammar Gaddafi, suka kwashe zinare. An fahimci wannan? Dukkanin wanda ya ce zai dawo da irin wannan mu'amalar, to lalle ba za su bar shi ya kai ba, saboda Amerika za ta dawo bara dole. Ya ce la ziyadata bainahuma, babu ƙari tsakaninsu, wala nazira, haka ma babu jinkiri. Bashi shine jinkiri, in baka sai gobe ka bani. A'a, hannu da hannu. Da haka babu jinkiri. Faƙala lahu Mu'awiyatu, sai Mu'awiya wanda shine kwamandan yaƙin sai ya ce mishi, kuma lokacin Mu'awiya shi a gwamna a ƙasar Sham, ya ce ya Abul Walid, ya kai Abul Walid, wato Ubada bin al-Samit, an nemi shi da alkunya da Abul Walid ko? Sai ce ya Abul Walid, la ara riba fi haza, ce ni dai ba ni ganin riba cikin wannan, wato ba ni ganin riba cikin wannan kasuwancin da mutane ke yi nan, illa ma kana min nazaratin, sai fa in abin da ya kasance na jinkiri na bashi ne. Da bashi aka baka na giram 10, aka ce in ka zo jan biya ka biya giram 12, sai mu ce an azama ruwa ko? Waɗannan ruwa ɗin su ne riba. To ko babu wannan, hannu da hannu aka yi, ni gaskiya ba ni ganin kamar akwai riba, haka Mu'awiya yake faɗi. Faƙala Ubadatu, sai Ubada ya ce uhaddisuka a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina baka labari daga manzon Allah, ina baka hadisi daga manzon Allah, wa tuhaddisuni an ra'ayika, kai kuma kana bani labari game da ra'ayinka. Tunda cewa la ara riba, ni ba ni gani, shi na shi gani na faɗi. Ya ce la in akhrajani Allah, in Allah ya fitar da ni wannan yaƙin ba a kashe ni ba, la usakinuka bi ardin, ni ku ban kuma zama gari ɗaya da kai. Tun da ka saba ma hadisi, duk da gari ma ban iya haɗa gari da kai don ka saba ma hadisi.
Allahu Akbar.
Ina wanda yake faɗa da hadisi? To la usakinuka bi ardin, ba ni zama da kai ga wata ƙasa, laka alayya fiha imra, Wadda kake da shugabanci a kaina. Laka alayya fiha imra, ai laka imratun, wadda kake da shugabanci alayya a kaina fiha a cikin wannan ƙasar. An gane? Don haka kenan zai bar ƙasar Sham gaba ɗaya, inda nan Mu'awiya yake gwamna, don in yana zaune ciki zai zauna ƙasa guda da Mu'awiya, ko Mu'awiya shine shugaban shi ko? Da haka ya ce idan na samu na fita wannan yaƙin, kaga kenan bai koma zuwa yaƙi ma tare da shi. Falan ma ƙafala, lokacin da ya dawo daga yaƙin, ana koma kowa ya ƙasar Sham a a zauna sojoji a je kam in an samu ta diya a yi rabo a yi menene, kai shi lahiqa bil Madina, kawai sai ya zarce ya Madina. Faƙala lahu Umar ibn al-Khattabi, sai Umar ibn al-Khattabi ya ce ma aqdamaka ya Abul Walid, ma aqdamaka, me ya dawo da kai ya Abul Walid, ya kai baba Walid. Faƙassa alaihi alqissata, sai ba shi labarin abin da ya faru wajen yaƙin na cinikin zinari da sun kai da Muawiya, wa ma qala fi musakinatihi, da abin da ya faɗi game da zama tare da Muawiya. Ya ce na faɗi ban koma zama gari ɗaya da shi inda yake da shugabanci a kaina. Faƙala, sai Umar ya ce mishi irji ya Abul Walid ila ardika, ka koma garinku ya kai Abul Walid, ka koma, irji, ka koma can ƙasar Sham ɗin ka zauna, ci gaba da zama can. Qabaha Allahu ardan, Allah dai ya tsine ma ƙasa, ko kuma Allah ya bakanta ga ƙasa ko gari, lasta fiha, wanda baka ciki ne. Duk garin da baka ciki to Allah dai ya bakanta wannan garin, ko Allah ya tsine ma irin wannan garin. Garin da baka ciki wa amsaluka, da ire-irenka, garin da duk babu ka ciki ko babu ire-irenka ciki, to Allah ya tsine ma wannan garin. Wa kataba ila Muawiya, ta sai nan take Umar ya ɗauki alƙalami ya an ka rubuta takarda an ka tura ma Muawiya. An gane? La imrata laka alaihi, babu shugabanci gare ka akai ne. Zai zauna cikin garin amma ba kai ne shugaba ne ba. Sannan wa hamilin nasa, ka ɗora mutane alama ƙala akan abin da ya faɗi. A yi sanarwa cewa wannan kasuwancin da an kai an gano kuskure an kai, abin da Ubada ya faɗi shine daidai. Fa innahu huwa al'amru, domin ku shine al'amari wanda a daidai. An gane? Kadibe da sahabbai suke girmama hadisi. Kadibe da sahabbai suke girmama hadisi. To nan kaga wani zai ce yayi suka ga Muawiya ko? Kaga ya samu dama. So Muawiya yana kuskure. Sahabi ne daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin sahabbai akwai zayyawa sahabbai masu adadi masu matuƙar yawa waɗanda sun fi Muawiya. Abubakar ya fi Muawiya. Umar ya fi Muawiya. Usmanu ya fi Muawiya. Ali ya fi Muawiya. Alhassan ya fi Muawiya. Al-Husaini ya fi Muawiya. Abdurrahman bin Auf, Talhatu ibn Ubaidillah, Abu Ubaida bin al-Jarrah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid. Wane ne? Ga sahabbai nan wa'anda in ka fara lissafin sai ka cika littafi, wa'anda ga ƙa'ida sun fi Muawiya ko cikin sahabbai. To amma duk dukansu suna kuskure. An gane? Don haka shi ma Muawiya yana kuskure. Nan mu hukunta Muawiya ya kuskure. To sai dai su waɗannan sahabban matsala a abin da ya shafe su, kuskuren su ba irin naka ba ne. Saboda suna da wani aiki na alkhairi wanda ke shafe kuskurensu. Sa'a ɗaya ta sahabi ta fi aikin da za ka yi na rayuwarka ga baki ɗaya. An gane? La tasubbu ashabu Muhammadin fala muqama ahadihim sa'atan khairun min amali ahadikum umrahu. Sa'a ta ɗaya ta fi tsawon rayuwarka ga baki ɗaya. Da haka kana iya zagi irin wannan ko ka soke shi. Da haka mu ba mu ce Mu'awiya komai in ba radiyallahu anhu ba.
Sannan daga sukan Mu'awiya nan na zaka ganin abin na su ana suka wasu sahabbai. Wanda wannan ba mahallin ba ne, da mahallin ne da zai yi bayani. Akwai Yahudawa waɗanda dukkaninsu ma ɗiyan gidan coci ne, sannan Yahudawa ne waɗanda su ne asalin ma duk irin wannan aikin da ake yi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wani cikin Ƙur'ani ko? La yazaluna yuqatilunaka hatta ina alarammomi, har sai sun maishe ku daga addininku, sun sa kun bar addininku. Ma dama dai suka samu iko, matso suka samu iko. Da haka su Yahudawan ba za su kushe suna yaƙin ku ba. To sai aka samu wasu Yahudawa guda biyu, guda ana kira ne Ignaz Goldziher, Ignaz Goldziher, guda kuma ana kira ne Joseph Schacht. Sai suka zauna suka yi karatun hadisai, suka kai professors, sun yi daga Islamic studies har zuwa professors, wanda babu shakka ni zan ce turo su aka yi su yi wannan aikin. To da suka zo sai suka ce ga baki ɗaya isnada hadisai ƙarya ne. Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, suwa suwa duk azzalumai ne, sun taru na kawai sun ƙirƙiro hadisan ƙarya sun cika littattafai. Don haka duk malaman musulunci ƙarya suke yi. Don haka su Imamu Malik duk dajjalai ne, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, abin ya gangaro har irin su Ɗan Fodiyo duk dajjalai ne. Don haka sai sun ka naɗa kansu su an mujaddidai na wanga zamani. Sannan mujaddidai na musulunci, amma waɗanda kuma ba musulmi na ba, kuma cikinsu babu wanda ya musulunta har ya bar duniya, amma ko mujaddidi ne. Duka a aji abin da malaman musulunci sun ka taɓa karantarwa gabaki ɗaya a yi condemning ɗine, a dawo yanzu suke da fahimta mai kyau. Da haka suka shiga littattafai suka yi ta zaƙula hadisai, su zaƙula wancan hadisin, su zaƙula wancan, su zaƙula wanganan, su zaƙula wanga magana, sun ka tara bayanai na suka ga malaman hadisi. Duk wata shubuha da wata kafa ba wadda suka rage. Na aka samu waɗanda suka gina bisa ga fahimtarsu. To da suka tattara su kuma sai ƙur'aniyun sun ka ɗauki wannan, sun ka ce to kuna cewa abi hadisi, ku duba ku ga malaman hadisi, this is the true color na malaman hadisi. Su Imamu Malik duka shaidanu ne, suwa suwa sun yi raga-raga-raga da malaman hadisi, yadda suka wa malaman hadisi wallahi ko Yahuda ba awa raga-raga cikin Ƙur'ani haka nan ba. Ƙur'aniyun suka ɗauka, masu liberal Islam suka ɗauka, su ma suka ɗauka suka yada. Sa'an nan su kuma Iran da wani ɓangare na Iraq Shi'a suka ɗauka, suna ganin za su iya amfani da waɗannan bayanan domin su rusa sunna. Amma sun mance su waɗannan Ignaz Goldziher ɗin da Joseph Schacht ɗin sun yi wannan abin na don su rusa addinin musulunci ga baki ɗaya. Sun ce hadisi an kawo shi sai ka aza shi bisa ga ma'auni na hankali, ka aza shi bisa ma'auni na hankali, a bar amfani da isnadi, isnadi aikin banza ne, menene da menene da menene. Sun yi suka mai zurfi, sun yi ba da misalai irin su Ibn Shihabin kirkira hadisan ƙarya suka yi, irin su Abu Huraira kirkira hadisan ƙarya suka yi, irin su Waki'u bin al-Jarrah kirkira hadisan ƙarya suka yi, irin su Imamu Malik kirkira hadisan ƙarya suka yi da sauransu. Sahaba annabi ma ga baki ɗaya ba wucewa annabi lalacewa suke, suna taima annabi kirkire-kirkire. Don haka duk malaman musulunci babu na ƙwarai in ba Yahude Ignaz Goldziher da Joseph Schacht ba. Don haka sai ma ya zama mazhaba gare su tasu ta kansu. Don haka yanzu ka aji Malikiya, ka ɗauki mazhaba Goldziher da mazhaba Josefiya. Wani wanda ake kira Dr. Ali Abdulkadir, lecturer ne a Azhar University, Ya ce shekara ce 14 a Azhar University shi bai ma fahimci musulunci ba, sai da aka kai shi Germany aka mai saita hama, sannan ya fahimci hadisai duk ƙarya ne. Da haka shi yanzu ya fahimci hadisi. Don haka maimakon ambaton malaman musulunci, kana ji ana faɗin irin su, an tashi ka ji an ce Ibn Kasir ya ce a cikin tafsirin shi, Imamu Shafi'i ya ce a cikin Arsala da cikin Al'um, ka ji Ibn Hibban ya faɗi a cikin As-Siqat, ka ji an ce Imamu Bukhari ya kawo a cikin Asahu Kutubil Musannafa, ka ji Abu Dawud ya kawo cikin Sunan, Imamu Ahmad ya kawo cikin Al-Musnad. Sai a ce a'a, yanzu an canza waɗannan sunayen, ka bar amfani da su. Eh, an tashi duk da hukuncin sallah za ka ɗauka, sai dai ka ce Alfred Benkoma ya ce, ko David Samuel Margoliouth ya ce, ko Johann Fuchs, ko Alfred Gulem, ko ire-iren wasu wayannan. Yanzu su ake amfani da sunayensu, su sun ka kawo, su sun ka gwada mana musulunci. Shekara 1400 aka yi ana bauta ma Allah ba daidai ba, sai yau ya ba Yahudi wanda ya kasa ma ya musulunta fa. To waɗannan bincike-binciken da suka yi su ne aka ɗauko yau aka kakkaɓe, ana faɗin wai an yi wani sabon bincike. Waɗannan abubuwan da sun ka shimfiɗa su ne aka ɗauko aka kakkaɓe, aka zo da sunan Northern Nigeria. Dama ɗaya daga cikinsu ya rubuta littafi Islam in Northern Nigeria. Yana facen Europe zaune, amma musuluncin Northern Nigeria ya tsone mishi ido. Don haka sai da ya rubutu akan Northern Nigeria. To sun san akwai ranar da za su samun wanda zai ɗaukar irin wannan fahimtar tasu ya tallata ta. To sai gashi da tafiya ta tafiya, waɗanda suka ɗauki irin wannan fahimtar tasu, fahimtar ta faɗaɗa ta girma, sun kai ga cewa kai ko ƙur'ani sai an tsaya an duba, ba hadisin ɗaya ba, ko ƙur'anin ma ba a sallama ba, sai an tsaya an duba. Ai sahabbai sun ka rubuta ƙur'ani, ko ba haka ba? Jiya na ji wani daga cikinsu, ina ji ne ga YouTube, na saurari shi yana faɗin, ai to malaminmu ba shi ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, ya ce karantawa ya yi, shi naƙili ne. To amma dai ya yadda, ko ba haka yake ba? Tun da hayye na ƙalto yana karantarwa, ba ya aminta ba? Don haka ƙur'anin ma in an gama hadisai abin da ake musu, sai an dawo mu ƙur'ani haka nan. Duk ayar da ka auna ka ji ba ta ma daidai ba, har ya ba da misalan ayoyi waɗanda wai an ka cire cikin ƙur'ani, har misalai sai da ya kawo, wallahi na ji shi. Ya je karanci nasahi, ma nansakh min ayatin, to bai san wannan ba. Ayoyin da an ka shafe ƙira'a su sai ya ɗauko su ce ga sunan cikin ƙur'ani suke, amma an cire su. A suratul Bayyina, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, a ƙarshen ta an cire aya ɗaya, a wuri kaza an to ire-iren waɗannan. Don kaga sun yana sunan inda duk wannan ba Yahudan ya kai canza su ji. Nan gaba sai ka ji an faɗi wannan ba Yahudan Joseph Schacht, ka ji gudansu ya ce radiyallahu anhu. Nan gaba sai ka ji su da wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ire-iren waɗannan ba a ɗauka su a ce za a suka wani sahabi da su. Yau Abubakar As-Siddiq ya yi kuskure, mu ahlu suna mun rubuta kuskure ne ko? Mi muka ce? Sai dai mu ci Allah ya gafarta mishi. To in sun ga kuskuren Abubakar sai su kakkaɓe su yi ta yaɗawa. Eh, an ɗauka kuskuren Umar, a ga kuskuren Umar. Eh, an ɗauka kuskuren Usman, a ga kuskuren Usman. Amma in an ɗauka kuskuren Ali sai su ce ku diba yadda 'yan ahlu sunna ka yi ma ahalil baiti ƙazafi, suna ƙiyayya da su. Ko ba haka suke yi ba? To inda keɓe Ali an kai an ka ce shi ɗaya ka kuskure, an kawo na Abubakar, an kawo na Umar, an kawo na Uthman, duk kun yadda marwaitan kuma da sun ka kawo waɗannan na Abubakar, na Umar, na Usman, su sun ka kawo na Ali. Amma can inda sun ka kawo na Abubakar da Umar da Usmanu daidai suke, nan inda suka kawo na Ali ƙazafi ne aka yi mishi. Kun ga rashin adalci. Mala ci gaba da cewa haddasana Abubakar ibn al-Khallad, حدثنا أبو بكر بن الخلاد الباهلي ثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن ابن عجلان أنبأنا عون بن عبد الله عن عبد الله بن مسعود قال: إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فظنوا برسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو أهناه وأهداه وأتقاه. Malai ce babban malaminmu Abubakar ɗan Khallad Albahili ya ba mu hadisi, wanda sunan shi Muhammadu ibn Khallad bin Kasir Albasari. Malamai sun tabbatar da sika ne, kamar Alhafiz a cikin Taqribut Tahzib ya ce sakatun min al-ashira. Sana Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya ce Yahya ibn Sa'id bin Farrukh ya ba mu hadisi, wanda shi ma Yahya ibn Sa'id bin Farrukh At-Taimi babban malami ne, wanda ake kira Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. An gane, yana cikin wanda suka tsananin suka, ana cewa suna cikin makiyan Ahlul Baiti, kuma malamin su Imam Bukhari ne fa. An gane, amma kuma suka shi ake yi, ana aibanta shi, aibanta wadda aka ga dama. Kuma yana daga cikin manyan malaman jarh wa ta'dil, wanda Abu Zur'a ya ce mina siqatil huffaz. Ibn al-Madini ya ce ma ra'aitu a'lama bir rijali min Yahya al-Qattan wa ma ra'aitu asbata minhu. Ka dibi wannan darajar. Imamu Ahmad shi ma ya yabe shi, ya ce ma ra'at aina ya mislahu, idanuwa na ba su taɓa ganin iri ne ba. Ya ce ma ra'aitu lahu kitaban, ban taɓa ganin ya riƙe da littafi ba, da ka yake ba da hadisai. Abu Hatim ya ce hujjatun hafizun. Imamun Nasa'i ya ce siƙatun sabtun mardiyun. Ibn Hibban ya ce min sadati ahli zamanihi huffazan wa war'an wa fahaman wa fadalan wa dinan wa ilma. Don haka babban malami ne shi da sa Alhafiz a cikin Taqribut Tahzib, bancin duk ya gama mathematics in bayanan malamai, ce to ga hukuncin matsayin Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yace siqatun mutqinun hafizun imamun qudwa. Siqatun mutqinun hafizun imamun qudwa min kibari tasi'a. Amma wallahi in ka ga yadda suke mishi, za su nuna yadda yake ƙiyayya da manzon Allah, ko Donald Trump bai ƙiyayya da manzon Allah haka nan. An Ibn Ajlan, shi kuma ya karɓo daga Muhammad ibn Ajlan al-Madani, wanda Muhammad ibn Ajlan al-Hafiz a taƙaice na cewa saduqun illa annahu iktalada alaihi ahadisu Abi Huraira, yana da iktilada hadisa Abu Huraira. To hadisai ne dai suna da dama. Muhammad ibn Ajlan al-Madani, an gane, wasu malamai sun raunana, wasu sun wasaka. Ya ce an ba na Aunu ibn Abdullahi, ya ce shi kuma Aunu ɗan Abdullahi ɗan Utuba ɗan Mas'ud ya ba shi hadisi. Aunu ibn Abdullahi, Aunu ibn Abdullahi bin Utuba bin Mas'udin, an gane, Al-Hudhali Abu Abdullahi Al-Kufi, wanda siƙa ne babu shakka. Alhafiz yana cewa siƙatun abidu min rabi'a. Ana Abdullahi ibn Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud. Kaje inda matsalar isnadi take. Aunu dan Abdullahi bai riski Abdullahi dan Mas'ud ba, an gane. Don haka hadisan shi daga Abdullahi dan Mas'ud munqati ne, hadisi munqati kuma hadisi ne da'ifi. To matanin yana da shaida, lafiyar matanin lau, amma isnadin shi ke da matsala. Don haka isnaduhu da'ifun.
Linqita'in baina Aun bin Abdullahi wa Abdullahi ibn Mas'udin. To Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce idza haddastukum an rasulillahi, in ni ba ku hadisi daga manzon Allah, to fa zannu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ku zata ga manzon Allah allazi huwa ahnahu, ma'ana wadda tafi dacewa da shi. Ai fa zannu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'ana allazi huwa ahnahu, ma'ana wadda tafi dacewa da manzon Allah, wa ahadahu, wadda tafi zama shari'a, wa ataqahu, kuma wadda tafi zama daidai da takawa irin ta manzon Allah. Kada ku ba hadisin wata mummunar fahimta. An gane wannan? Yanzu an ce manzon Allah ya je gidan wata, ya zo ya kwanta gidanta, ya yi kwana har ta buɗe kai ne tana kisan ƙiya misali haka, kamar yadda dai aka dankwasa ɗin nan. Sai wani ce to ka gani sun rawaito hadisi sun ce manzon Allah ya zama kwarto. Yanzu wagga shi a kama manzon Allah fahimta mai kyau, sai kai tunanin kila ma gwaggon shi ce. An fahimci wannan? Ko kuma inna shi ce. Akwai alaƙa, akwai dalilin da ya sa manzon Allah ya zo nan wurinta haka ta faru. Ba wai shi kenan ka ɗauka ba ta da alaƙa da manzon Allah. Manzon Allah shiga ya kai gidan matan mutane na lallaɓa sai ba su nan. Haddasana Muhammad ibn Basharin mala ya ce haddasana Muhammad ibn Basharin sana Yahya ibn Sa'id an Shu'ba an Amr ibn Murra an Abi al-Bukhtari an Abi Abdurrahman as-Sulami an Ali ibn Abi Talib qala idza haddathtukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan fazannu bihi allazi huwa ahnahu wa ahdahu wa adqahu. Daga Muhammad ibn Bashar, daga Yahya ibn Sa'id, wanda duk mun yi bayani a kansu, shi kuma daga Shu'ba, shi ma mun yi bayani akan Shu'ba, shi kuma daga Amr bin Murra al-Muradi Abu Abdullahi al-Kufi, wanda shi ma siƙa ne, sai dai an jefe shi da irja'i kuma an jefe shi da tadalisi, amma dai a wannan isnadin babu illa ta tadalisi din. An Abil Bukhtari, shi kuma daga Abul Bukhtari, wanda sunan shi Sa'id bin Fairuz bin Abi Imran at-Ta'i al-Kufi, wanda babban malami ne, illa dai wasu malamai sun jehe shi da cewa fihi tashayyu, ciki ne ana samun wasu 'yan aƙidodi na Shi'a kaɗan haka. To amma Ahlus sunna suna da adalci. Ko da kana da irin wannan, akwai wasu group na 'yan Shi'a, wasu mutane malamai daga cikin Shi'a wanda suna karɓar hadisansu in sun tabbatar da adalai ne, ba ƙiyayya suka yi ta runtse da ido ba. An gane, sai su karɓi hadisansu su yi aiki da su. Sai dai su wa'yancan ba su akasi su ko ba su amsan na Ahlus sunna su yi aiki da su. Shi kuma an Abi Abdurrahman As-Sulami, daga Abi Abdurrahman As-Sulami Al-Kufi, wanda babban malamin Ƙur'ani ne ko? Duk waɗanda suke karatun ƙira'o'in Ƙur'ani sun san da wa Abu Abdurrahman As-Sulami. An gane, Alhafiz yana cewa sikatun sabtun. Ana Ali ibn Abi Talib, shi kuma daga Ali dan Abi Talib, shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda babu buƙatar ma sai kai wani bayani game da Ali. Dan dan amin manzon Allah ne, sannan surikin manzon Allah ne, sannan yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Wasu malamai suna ganin ya riga kowa musulunci. An gane? Sa'an nan shine baban Al-Hassan da Al-Hussein. Sa'an nan zuri'an manzon Allah ta yanke ta ko ina in ba ta ƙarƙashi ne ba. An gane? Ta ƙarƙashi ne na jikokin manzon Allah sun ka yaɗu. Ina fata an fahimci wannan. Huwa awwalu man aslama min as-sibyan, cikin yara shi ya riga kowa musulunci. Sannan yana cikin ɗaya daga cikin al-ashra al-mubashshiruna bil janna. Sannan yana cikin khulafa'ur rashidin.
Al-khulafa'u ar-rashidun yana cikin su. An gane? Sannan ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci bai'atu Ridwan. Don haka falalolin Ali in ka ce za ka yi ta faɗin su, to aiki ya cimma. Wanda shi ma dai masu karkatattar fahimta aka samu daga ƙarshe suka kashe shi ko? To shi na iza hadda ya ce iza haddastukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisa, idan na baku hadisi daga manzo Allah, to fa zannu bihi allazi huwa ahnahu, ku yi mishi zaton abin da yake shi an mafi daidai, wa ahadahu da ko mafi shiriya, wa atqahu kuma da mafi takawa, ya zamanto abin kusa zan yahi ko wani tsoron Allah. Kada ka ɗauki manzon Allah ka siffanta shi da wata sura wadda babu tsoron Allah cikinta. An gane? Mala ya ce haddasani Ali bin al-Munzir, haddasana Ali ibn al-Munzir, sana Muhammad ibn al-Fudail, sana al-Maqburi, an jaddihi an Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la a'rifanna ma yuhaddasu ahadukum anil hadis wa huwa muttaki'un ala arikatihi fa yaqulu iqra al-qur'ana ma qila min qawlin hasanin fa ana qultuhu. Malai ce babban malamin mu Ali bin Munzir ya ba mu hadisi, shi kuma ya karbo daga Muhammad bin Fudail, waɗanda a gurguje duka dai su koki ne, sai dai shi Muhammad bin Fudail saduqun ne. An gane? Shi ma Romiyar bitta shi'a, an jefe shi da shi'a. An gane? Kamar yadda shi ma Ali ibn al-Munzir malamai wasu sun wasaƙa shi, shi ma saduqun ne ya tashayya'u, shi yana yin shi'a, malamai sun sani. Sanal Makaburi shi kuma ya karɓo, ya ce wanda ya ba mu hadisi shine Imamul Makaburi Abdullahi bin Sa'id bin Abi Sa'id Abu Abbad al-Maqburi al-Laithi, ya ce shi ya ba mu wannan hadisin. An gane? Wanda wannan makaburi din malamai sun ce to akwai magana a kai ne, ba siƙa ba ne. Imamu Zahabi yana faɗi a littafin shi na Almizanul Itidal fi naqdir Rijal, ya ce kala Yahya ibn Ma'in laysa bi shay'in. Wanda aka ce laysa bi shay'in kaga ba a karɓar ruwayar shi. Wa qala maratan laysa bi saqatin, wani lokaci ci ba siƙa ba ne. Imam al-Fallas ya ce munkarul hadisi matarukun. Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce istabana li kazibuhu fi majalis, ya ce zama ɗaya ni da shi majalisa guda ne gane makaryaci ne. Imam Ahmad a wani zance ya ce laisa bi zaka, wani zancen kuma ya ce matarukun. Dan shi ne Alhafiz cikin Taqribut Tahzib ya ce mataruki ne. An gane? Don haka wannan hadisin hadisi ne da ifi, munkarin hadisi. An jaddihi, shi kuma ya karɓo daga kakan shi Kaisan bin Sa'id al-Maqburi al-Madani, kakan shi kenan ko? Wanda kakan siƙa ne babu shakka, babban malami ne, amma jikan dai da matsala. An Abi Hurairata, shi kuma daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, annabi ya ce la a'rifanna, ai la ajidanna shine ma'ana. An gane? Ko la ulfiyanna, kamar yadda wa'ancan hadisan suke cewa kada in samu ɗayanku, wannan ma masdariya ce, ma yi haddasu ahadukum annil hadisa, kada in samu ana ba ɗayanku hadisi daga gare ni, wa huwa muttaki'un ala arikati, alhali yana kishingide akan karagatai, fa yaqulu, sai ce iqra qur'anan, ku karanta qur'ani, ni shi ɗaya na yadda da shi. In kun karanta qur'ani abin da daidai qur'ani shikenan, amma ni bai da hadisi ba ga baki ɗaya.
Kamar yadda waɗancan suke bisa talalaɓiyar faɗa cikin irin wannan. Muna fata Allah ya tsamo su. An gane? To shi na ya ce sai annabi ya ce ma ƙila min ƙaulin hasanin. Ya ce ku sani duk abin da aka faɗi daga zance mai kyau aka ce daga gare ni, to ba sai kun ji shi cikin Ƙur'ani ba, fa ana ƙultu, ni na faɗe shi. An gane? In dai an faɗi zance mai kyau, ko da baka ji shi daga gare ni ba, daga bakina ba, aka ce daga gare ni yake, to ni na faɗe shi. Kuma ko ta kama ban faɗe shi ba, ai na faɗi dai mai kama da shi. To hadisin dai babu buƙatar wani fiƙihu ne ko? Saboda hadisin da'ifi ne. Muna yi da ƙara hadisin nan guda ko? Eh, lokaci ya yi, muna da hadisi guda mu ƙara babin. Ya za mu yi? To sai mu yi abin nan na isnadi ba. Haddasana Muhammad ibn Abbad bin Adam sana abi an Shu'ba an Muhammad ibn Amr an Abi Salama an Abi Huraira. Hawala sanad. Wa haddasana Hannad ibn Sari sana Abdatu ibn Sulaiman sana Muhammad ibn Amr an Abi Salama anna Aba Huraira ta qala li rajulin. Abu Huraira ya ce ma wani mutum. Wani mutum ne? Shine Abdullahi dan Abbas. Kamar yadda wata ruwaya take nuna, in ka buɗa cikin wannan littafin hadisi na 385 za ka gan shi. Wannan rajul ɗin shine Abdullahi bin Abbas. Ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, iza haddasuka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisa, idan na baka hadisi daga manzon Allah, to fala tadrib lahul amsala, kada ka buga mishi misali. Kawai ka ce na ji na yi da'a, sami'tu wa da'atu. Amma kada ka tsaya kana bisa buga misali. Saboda ya kawo ma Abdullahi ɗan Abbas bayani ne na cewa idan mutum ya yi alwala ya ci abin da wuta ta dafa, alwala shi ta kare. Kun san shi a farkon musulunci ko? Daga baya aka shafe wannan hukuncin. An gane? To shi na sai karanta, sai Abdullahi ɗan Abbas ya yi tunani, ya ce kenan in na ɗibi ruwan zafi na zuba ma jikina, tunda su ma wuta ta dafa su, kenan alwalata ta kare. Ya ce a'a, ba haka ba, in baka hadisi ga annabi kada ka tsaya kana buga misali. An gane? Sannan in ka duba haka ne, ruwan zafi shan su aka yi ma, zuba su aka yi ga jiki, shi kuma wancan fa ci aka yi. Ci na da bambanci da taɓawa ko? Kana iya taɓa jaki, amma kana cin nama ne? An gane? Don haka akwai bambanci. Ya ce ƙala Abul Hasan Yahya ibn Abdullahi al-Karabisi sana Ali ibn al-Ja'adi an Shu'ba an Amr ibn Murra misal hadisi Ali radiyallahu anhu. Ya zo ta gehe Amr dan Murra irin hadisan Ali wancan da yake magana ta cewa idza haddathtukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ha zuwa ƙarshe. Hadisan fazannul bihi allazi huwa ahnahu wa ahdahu wa atqahu ko? Yace to ga wani isnadi ne irin wannan hadisin ya zo. An gane? Insha Allah ta'ala yau nan za mu dakata da karatunmu, sai wani sati da yadda Allah za mu ɗaura. Sai a yi ƙoƙari da Allah a ɗan maintaining. Na fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.